Haka. To idan ka samu irin wannan matsalolin na huɗu na ƙarshe kenan da na faɗi na cewa ƙila kai ne second option, yanda za ka yi ka taimaki kanka shi ne, na farko ka zaunar da ita ku tattauna, ba wai za ka gaya mata irin ga abin da ina so irin za mu yi magana. Wannan duk macen da ta gaya maka haka cewa ina son ka amma ba na son in yi soyayya da kai, kuma take da wannan dalili na huɗun nan na ƙarshe, to ko da ka ya kamata akwai gurin da dabara za ka yi abin, ba wai za ka fito mata a irin na san abin da kike nufi, a'a. Za ka iya ce mata to zan zo mu ɗan fita, a fitan nan ana ɗan shan iska, ana ɗan hira. Za ka iya yi mata wasu tambayoyi da za ka gano ina ta dosa. Abu na biyu, kada ka sake ta ji ba daɗi. In na ce ta ji ba daɗi, ina nufin kar ka sa ta dinga feeling guilty. Wannan zai sa ma ta daina kula ka kwata-kwata, tunda dama kuma ga abin da ke ranta.